Kamata ma a ce an ta jan wannan abin haka ba, da ya sauwaƙe wa kanshi da wayannan abubuwan, ya kwantar wa da kanshi hankali. Ta wannan hukuma ba ta da wani nufi na ta tozarta shi ko kuma ta wulaƙanta shi kamar yadda wasu suke zarge-zarge.
Menene mataki na gaba da kuke sa ran za ku ɗauka a hukumance?
Eh to, ai ka san ita kotu tana gaba da kowa. Abu na farko dai kaga magana ce ta su lauyoyinmu ma yanzu suna duba a ita wannan umarni na wannan kotu. A yanzu dai mu ma muna jiran su.
Wato ina fahimce ka, akwai yiwuwar kuma ku kalubalanci wannan hukunci na kotu kenan.
Eh, sai abin da lauyoyinmu suka ce, tunda kaga su ne masana shari'a, kuma dole su ɗin ba mu sa a gaba.
Wasu za su mamaki, kuna yawan cewa ainihin ita wannan hukuma ƙoƙarinta na ta haɗa kan 'ya'yan ƙungiyar Kannywood ne da sauran masu ayyukan fasaha da shirya fina-finai da kuma ɗab'i. Me ke sanyawa idan lokaci ya zo kawai wani abu mai kama da haka sai ku garzaya kotu maimakon ku sasanta abin naku cikin gida?
To, sunana Abdullahi Sani Suleiman, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar tace fina-finai ɗabi ta jihar Kano.
Akwai wata ainihin wani hukuncin kotu ko kuma doka daga kotu a kan batun hukumar tace fina-finai ta Kano da kuma ainihin mawaki Dauda Rarara. A wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan court order?
A ranar 20 ga wata na wannan shekara ta 2024, wato 11 ga watan nan, wannan watan da muke ciki, a su lauyoyin shi wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sun je gaban kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano, sun miƙa buƙatar su na dakatar da ita wannan hukuma ta hukumar tace fina-finai da ta jihar Kano daga nau'in dukkan wani tuhuma ko bincike a gare shi har sai a ita wannan kotu ta saurari ƙarar da ya shiga.
To, matsayin ku na hukumar tace fina-finai, ya kuka samu wannan sako na ko kuma wannan hukunci na kotu?
Eh, gaskiya ba mu yi mamaki ba kuma mun yi mamaki. Abin da yasa na ce ba mu yi mamaki ba kuma mun yi mamaki shine mun san cewa kusan idan irin yanzu waɗannan abubuwan sun taso, a mafi yawancin lokaci za ka ga mutane suna ɗaukar irin wannan matakan domin gujewa a hukuncin da suke tunanin za a iya musu na laifin da aka yi musu. Mamakin kuma da muke yi shine cewa a kasancewar na shi wannan mawaƙi dan ita wannan masana'anta da ta Kano, wanda kuma su abokanan hulɗar mu ne, suna ƙarƙashin mu, a bai kamata ma a ce an ta jan wannan abin haka ba, da ya sauwaƙe wa kanshi da wayannan abubuwan, ya kwantar wa da kanshi hankali. Ta wannan hukuma ba ta da wani nufi na ta tozarta shi ko kuma ta wulaƙanta shi kamar yadda wasu suke zarge-zarge. Inda ya zo ma gabanta da tuni wannan maganan ma ta shige kuma an shiga wani babi. Dama ita hukuma ai burinta kullum shine ta yi gyara ta kuma ba da shawara. So da ya zo kamar yadda hukuma ta buƙace shi tun kafin ma lokacin da muka kai shi ƙara ita wannan hukuma, ita wannan kotu da take a Noman Salat, da tuni ma ba a kai ga wannan mataki ba. Kuma har yanzu ƙofar mu a buɗe take na ida ya zo ya ba da haɗin kai ya kuma saurari ita ƙorafin da hukuma take a kan shi da kuma gyaran da take so ta bashi domin a gudu tare a tsira tare.
Menene mataki na gaba da kuke sa ran za ku ɗauka a hukumance?
Eh to, ai ka san ita kotu tana gaba da kowa. Abu na farko dai kaga magana ce ta su lauyoyinmu ma yanzu suna duba a ita wannan umarni na wannan kotu, kuma har kawo wannan lokaci da nake maka magana suna kan shi wannan aiki. A yanzu dai mu ma muna jiran su.
Wato ina fahimce ka, akwai yiwuwar kuma ku kalubalanci wannan hukunci na kotu kenan.
Eh, sai abin da lauyoyinmu suka ce, tunda kaga su ne masana shari'a, kuma dole su ɗin ba mu sa a gaba domin mu ji wana shawara za su ba mu kan matakin da yake na gaba.
Wasu za su mamaki, kuna yawan cewa ainihin ita wannan hukuma ƙoƙarinta na ta haɗa kan 'ya'yan ƙungiyar Kannywood ne da sauran masu ayyukan fasaha da shirya fina-finai da kuma ɗab'i. Amma idan haka ne da gaske ne, me ke sanyawa idan lokaci ya zo kawai wani abu mai kama da haka sai ku garzaya kotu maimakon ku sasanta abin naku cikin gida?
Eh to, ina ji gaskiya dai ba a wannan lokacin ba, dan dai ni tun da kaga nake aiki a wannan hukuma, ina ji zan iya cewa gaskiya so biyu ko so uku muka taɓa zuwa kotu, ko so biyu ma zan iya cewa. Amma kuma dukkan wasu irin waɗannan matsaloli idan sun taso ko kuma a gyara da muke son mu yi.
To muna yin su ne ta hanyar mafi sauƙi, wanda kuma dama shi kamar yadda shugaban hukuma Alhaji Abba Almustapha ya ce, stick and carrot approach yake bi na da zai bi na hanyar maslaha, wanda kuma idan an kasa cimma wannan matsaya shine kuma sai kuma a je kotun. To kuma cikin ikon Allah, duk lokacin da irin waɗannan ɗin ya taso, sai ka ga a cikin ofis ake a kashe irin wannan abin, a ja musu kunne, a ba su shawara. Kuma mutane shaida ne, dukkan irin waɗannan abubuwan da aka sa, za ka ga waɗanda aka yi wa nasiha aka ba su gyara za su fito da kansu bayan sun nadama kafafen sada zumunta na zamani su nuna damuwarsu kan wannan abin. Ai akwai mutane da yawa da muka yi sulhu da su.
Wasu za su zargin cewa watakila dan mawaƙi Dauda Rarara ɗan jam'iyyar APC ne shi ya sanya kuke nema ku mashi wani abu mai kama da bita da ƙulli.
A to kuma ai wannan ba za ka raba mutane da ka zarge-zargen su ba, amma dai na tabbata ba wani wanda zai yarda da su akan wannan tunanin nasu, domin in haka ne ai yau shekaran mu 2 kusan a wannan ofis ɗin mana aiki, ai da an ji mun neme shi, kuma ba shi kaɗai ne mawaƙin ita jam'iyyar APC ɗin ba. Kaga da a ce wannan abin ne ga shi shugaban hukumar tace fina-finai Alhaji Abba Almustapha, ai da tuni yayi irin waɗannan abubuwan da za a iya bada misali a kansu, kuma na tabbata babu irin wannan misalin ko guda ɗaya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.